Wa sayaslawna sa'ira. Lallai waɗanda suke cin dukiyar marayu da zalunci, abin sani kawai wuta suke ci a cikinsu, kuma da sannu za su shiga wutan sa'ira. Idan mun ce wutan sa'ira, wuta mai ƙuna, yus'ar, ana ƙara hura wutan, yana da zafi a jiki sosai. Wannan zai dace da su sosai, saboda kuwa laifin da suka yi ma yana da zafi sosai. Ko dukiyan mutumin da yake da ƙarfi da wadata ne, in ka ci haramun ne in ba da izininsa ba. To balle kuma maraya wanda shi abin tausayi ne, yana buƙatan a tausaya, a tallafa masa. Kamata ya yi a ce duka an yi tarayya an tausaya masa, kuma ko ba komi kowa ma zai mutu. Zai iya yiwuwa kai ma ka mutu ka bar yara ƙanana. Yala idan da kana kabari za a tashe ka nuna maka wani yana cin dukiyar ɗanka, da ba za ka ji daɗi ba. Abin da ba za ka so a yi maka ba, ai bai kamata ka yi wani ba. Tayyib. Wa qala ta'ala, kuma Allah ta'ala ya ce, wala taqrabu mal yatimi illa billati hi ahsan. Kar ku kusanci dukiyar maraya sai da abin da ita ce mafi kyau. Idan Allah ya ce kada ka je kusa, saboda ya nuna maka cewa haramcin yayi yawa kuma abun yana da muni. Kamar a wajen zina ya ce wala taqrabu zina, kar ku je kusa da zina, saboda sanin cewa sharrin da zina ke haifarwa yana da yawa. Kuma sau da yawa in ka yi sakaci ka je kusa da zina, sai ka tare ka iya tserewa, sai ka yi ba kiyayewan Allah ba. To tun farko sai aka hana. To shi ma dukiyar maraya abu ne wanda zuwa kusa da shi haɗari ne, saboda fahimtar da shaiɗan zai sa maka a zuciya shine ko ka ci dukiyan wannan ba abin da zai faru. Shi yaro ƙarami ne, gatan shi ya mutu, ba shi da yanda ya iya da kai, ka fi shi wayo, ka fi shi ƙarfi, ka fi shi duk abin da yake da shi. Balle ma ba dace ba a ce kai ne an baka amanan dukiyan a hannunka. Wannan kaga za ka ga cin dukiyan ya zamo da sauƙi a wajen mai mugun nufi, tare da fahimtar cewa ko ya ci ma ya ci a banza, ba abin da za a yi mishi. Wannan kuma yana cikin mafiya haɗarin al'amura. To amma a nan za mu ce idan mutum ya ci dukiyar fa, ya biya, shi ne a musulunci. Idan ya ci dukiyar da zalunci, to ya yi ƙoƙari ya biya mai dukiyar dukiyarsa. Kar ya bari ya mutu ana bin sa bashin dukiya. Shi bashi haɗari ne ka mutu ana bin ka. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam a matakin farko farko a lamarinsa, in ka mutu ana bin ka bashi bai maka sallah. Dama in an kira shi ya yi maka sallah, in ya tambaya ana bin ka bashi, in an ce sai ya tambaya. Ka bar abun biya, in an ce a'a sai ya tafi, ya ce kuma ga ku. Abin da yana nuna maka cewa cin dukiyar wani ka mutu da dukiyar a kanka mummunan haɗari. Abun tsoron shi ne, tunda dai Allah ta'ala ya kira alkiyama ya ce la zulmal yau, yau babu zalunci. To tunda babu zalunci a ranan, duk abin da kai na zaluntan wani, ka tafi da kuɗinsa ka cinye, ka masa fin ƙarfi ko ka masa wayo, a wautanka kana ganin ka ci a banza, baka ci banza ba, ka ci bala'i ne. Domin ranar alkiyama sai an biya. Kuma gashi a ranar ba ka da ko sisi, ba ka da komi, haka za ka tashi. Ka ba ka ga tun lokacin da za a binne mutum ko kamfe ba a barin shi da shi ba. To haka za ka tashi ranar alkiyama da noba ma ko kaciya ma ba ka da shi, ba ka da komi, abin tausayi, duk ƙura, ka fita daga cikin rami. Shi ne za a yi alkiyama. Kuma kafin a fara taron sai ka tsaya a rana, ka gaji, ka sha wahala sosai, idon ka ya zuzuru da kyau, ka sha wahala, ka yi zufa, ka ji jiki. To a lokacin ne sai a fara, za a fara hisabi. A nan idan zai yiwu a ce wani dalili ya sa an kwashe aikin ladanka, tunda a ranan ba kuɗi, abin da zai yi shine idan wani ka ci kuɗinsa, ranar alkiyama tunda ba ka da kuɗi, sai a kwashe sallan ka bashi, a kwashe ayyukan alherin ka bashi.
Na karanta bayanin wani malami, amma ya ce wani abun farin ciki da ke faruwa da masu yin azumin nafila shine a ranar alkiyama duk yadda ka zalunci mutane da yadda za a kwashe ayyukanka na alheri a bayar, sai ya ce zahirin hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce azumi na wani, yana nufin cewa ba za a taɓa maka azumi. Ko da misali a ce ka ci dukiyan mutane, ka zalunci mutane, ranar alkiyama za a kwashe ayyukanka saura a biya, amma azumi tun da Allah ya ce nashi ne, to ba za a ɗauka a biya da shi ba. Yannan idan ka yi katari, ko ladanka guda ɗaya ya rage, ko ladanka sun ƙare a watan biyan bashi, amma azuminka suna nan wanda ka yi na nafila, to su in ka yi katari za ka samu aljanna mai kyau da su. Kaga nan kenan ya azumi yana da muhimmanci, yana da kyau mutane su dage da azumin nafila. To ai wani ne ai idan an gama Ramadan shi da azumi sun yi ban kwana, baya iya zama da yunwa, kuma lafiyan shi kalau, ci ne ya yi masa yau, ba zai iya ba sai ya ci. Shi addini kuma ana son ka dage ka iya jurewa. Na lura mata ma da yawa ba sa iya yi, mata da yawa ba sa iya azumin nafila, ci yayi yawa, an jima an jima sai an ɗura, an jima an jima sai an ɗura, kuma yawanci fa yana kawo rashin lafiyan jiki. Yana da kyau a ce ko saboda lafiyan jikinka ma ai ka saba da wannan alherin, balle ga lada Allah zai baka, za a baka lada da yawa. Musamman yanzu kaga azumi a yanzu akwai ɗan karen wahala, to ladanka yana da yawa. Saboda ka dage, ka dage, ka dage, lokacin da zaka ga sakamakon zaka yi farin ciki. Idan yanzu kana azumin kana shan wahala, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce mai azumi yana da farin ciki guda biyu da zai yi. Ya ce farin cikin farko lokacin da ya gama azumi zai ci abinci, lokacin buɗe baki zai ji farin ciki, musamman in an dace ya ɗan sai su dabinon da zai ci, zai ji farin ciki. Lokacin shan ruwa yayi zai ci abinci, zai ji daɗi a zuciyarsa. Farin ciki na biyu sai ranar da suka gamu da Allah, ya bauta ma Allah, ya amince, ya bar abincinsa, ya haƙura da kishi, ya haƙura ba ya ce bai ci abinci ba, bai sha ruwa ba, ga mutane suna morewa amma shi ya haƙura, yana buƙatar ladan Allah. Ranan da ya haɗu da Allah, ranan zai yi farin ciki, zai san cewa ya yi ma mai karamci abin da mai karamci yana son a yi. Don haka yana da kyau a ce mun dage bayin Allah, Allah ya ba mu ikon yi da tsarkake mana zukata, mu niyya mai kyau. Tayyib. Wa qala ta'ala, kuma Allah ta'ala ya ce wa yas'alunaka anil yatama qul islahu lahum khair wa in tukhaliduhum fa ikhwanukum wallahu ya'lamu mufsida min muslih walau sha'a Allahu la'anatakum inna Allaha azizun Hakim. Allah ta'ala ya ce kuma suna tambayan ka game da marayu, qul islahu lahum khair, ka ce kyautata ma marayu abin da Allah ya ba su shine alheri. Fa in tukhalituhum, in kun hada hannu da su wajen kasuwanci, fa ikhwanukum, to su ƴan uwanku ne. Tayyib, Allah yana sanin mai gyara da mai ɓarna. Duk wanda yake gyara Allah ya san yanayi, wanda yana ɓarna ma Allah ya san yanayi. Allah ya sa an fahimce ni. To kenan a nan kana fahimtar cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun tambaye shi game da haƙƙin marayu. Maraya wanda baban shi ya mutu yana ƙarami shine maraya. Idan ka yi girma sannan babanka ya mutu, kai ba maraya ba ne. Ko mun faɗi ma mun faɗi ne kawai, amma marayan gaskiya shine wanda baban shi yana ƙarami ya mutu, ko shi yana ƙarami baban shi ya mutu, shine maraya. Ƙaramin da muke nufi a nan ba muna nufin dole sai yaro ƙarami can can ƙasa ba, matuƙar dai bai balaga ba baban shi ya mutu, shi maraya ne. Allah ya sa an fahimce ni. To amma a nan idan mun ce wannan shine maraya haƙiƙa ne, za mu ce kuma to a mu'amalance ko al'akari za mu ce gaskiya wanda ya zamo maraya shine wanda ya bari zuciyarsa ta mutu. Wani yana nan ya yi girma ma kafin baban nashi ya mutu, amma shi yana nan wawa ne, ba abin da ya dame shi sai roƙo. Maimakon ya yi ƙarfin zuciya ya riƙa zuwa yana neman abin kansa, sai ya bari.
Sai ya zauna shi abin tausayi ne, yana jira a taimaka masa. To amma wani lokaci kuma su ubanni suna buƙatar nasiha. Ɗanka ka yi ƙoƙari lokacin da ka iya fahimtar cewa ya balaga, to ka tabbatar yana ƙoƙari yadda zai iya sama ma kansa abin da zai taimaki kanshi. Amma a nan ba ka hana shi lokacin da zai iya yin karatu ba. Abin nufi a nan shine ka ɗan riƙa gwada saba mishi. Wani lokacin ya tambaye ka abu kana da shi, ka hana, ka ce mishi ya kamata kai ma ka saba da ni ma. Allah ya sa an fahimce ni. Idan misali a ce harkan ka kasuwanci ne, to ka yi ƙoƙari ka ja shi ya iya riƙawa iyawa. In ya je makaranta ya dawo, ya je kasuwa, ku zauna tare a hankali a hankali yana koya. Ko wani sana'a, ka yi ƙoƙari ya riƙa ya saba da iya yin wani aiki da zai riƙa samu ko ɗan kaɗan ne. Idan kana wannan, to zai tashi a zuciyan shi, zuciyan bai mutu ba. Yawa yawa yara muna musu gata, yaro yana ƙarami muna mishi lalura, har ya yi girma ana mishi lalura. In ba an yi katari ba, in baban shi ya mutu sai ya zama lalura. To amma dai wasu gwargwadon hali ana yin katari. Ban san al'adun mutane ba, amma dai ni na san kamar ni aure na na farko mun ne ko miyan mun ne, har da ‘ya'yana biyu da na haifa, amma duk ni ban taɓa sayan ragon suna, ko miya ana mun ne. Sai dai sharaɗin da aka bani kawai, dole ka iya karatu. Zai ce mun ko ka iya karatu ko ka mutu. Zai ce mun, zai ce ni menene zan ce kai malami, zai ce to ko ka zama malami ko ka mutu, ka zaɓe ɗaya. Dole zai ce mun dole zaka iya karatu. A nan ko da misali a ce za mu ɗauki ɗawainiyar rayuwar yaro, to amma kuma ya zamo gaskiya mun ɗan daddage, duk da haka mu riƙa wayar da kanshi cewa yana da kyau ya san cewa zai iya neman abin kansa. Yawa, sai dai na san a haka lokacin shekaru na ba su wuce 20 ba an fara tura ni tafsir. Ƙwarai kuwa. Ina tunanin tafsir da na yi na farko na yi a jihar Plateau ne. An kai ni wani ƙauye na ji na yi tafsir a wajen. Bayan na yi na shekara 2 kuma shekara na uku an kai ni tafsir a Abuja. Lallai na san haka. To ko a nan insha Allah ta'ala gwagwaron hali kamar ɗan fara kama hanya kenan. To amma kamar yadda na faɗi, ko da yaro a ce an tsare shi yana karatu, to a karatun ya saba da yin wasu abubuwa da za su taimaki rayuwar shi. Ba kawai ya makale yana jira komi sai baban shi ya mutu. Wannan kuskure ne. Baban shi ya mutu zai zama abin tausayi. Yanzu kai ma in kana da kiyayewa za ka iya sanin wasu yara wadda babansu ya mutu lokacin da suna raye, babansu na raye komi yana mutu har sun yi girma. To idan ba misali a ce an yi katari ana gwada ma yaran cewa ga hanya ga hanya da za a bi a riƙa neman na abinci da sauran biyan bukatun rayuwa ba, ba mamaki kuma su zama abin tausayi. Allah ya sa ana fahimta ta. Amma kuma duk da haka yaro a kula yayi karatu muhimmin abu ne. Lallai ne a dage yara, yaro ya zamanto ya iya karatun addini, ya iya na zamani, a dace kuma ya iya sana'a. To a nan insha Allah ta'ala aiki da amfanin da zai yi ma al'umma yana da yawa sosai. Allah ya sa mu dace. Anan kana fahimtan kamar sahabbai suna tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam game da marayu. Sai Allah ta'ala ya amsa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dama idan sahabbai suka yi tambaya, Allah ne yake ba da amsa. Sai ya ce suna tambayan ka game da marayu. Za mu iya maraya wanda yake hannuna, baban shi ya mutu ya bar mun amana. To zai iya yiwa a ce dukiyansa na yi wani abu wanda zai taimaka masa. Shine Allah ya ce wa in tukhaduhum fa ikhwanukum. Idan kun haɗa dukiya da su, misali a ce su suna da dabbobi, babansu ya mutu ya bar musu dabbobi, kai ma kana da dabbobi, sai kuka haɗa. Ana ƙoƙarin mu'amala tare, wannan ba laifi ba. Sai dai kuma Allah a cikin suratu Sad ya ce wa inna kathiran min al-khulada'i la yabghi ba'dhum ala ba'din illa allazina amanu wa amilus salihati. Sai ya ce wa qalilan ma hum. Da yawa cikin waɗanda suke haɗa hannu, la yabghi ba'dhum ala ba'dhin, sashin suna ƙetare iyaka, suna zalunci akan sashi. Ko a harkan kasuwanci ne, wasu sun haɗa hannu, to ɗaya yana zaluntar ɗaya so da yawa, amma ban ce duka ba. Akwai waɗanda ba sa yin haka, amma akwai waɗanda suke zalunci.
Sai Allah ya ce sai ko waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, sai ya ce amma su ‘yan kaɗan ne ƙwarai waɗanda ba sa zaluncin. Kenan anan kana fahimtar cewa idan ana harkan kasuwanci ana haɗa hannu, gaskiyan magana wasu suna zalunci. Kuma ma abun yana iya zamowa a bayyane. Yanzu zaka ce mun zaka ba mutum kamar miliyan 2 ka ce ya je ya yi kasuwanci ya kawo maka riban da ya samu ko raba, kana ce mun zai iya zuwa ya faɗi maka gaskiya sosai? Ba su da yawa yi. Ko yanzu ka ce wa mutum ga miliyan 5 ka sayi doya ka je ka kai Lagos ka sayar, abin da aka samu sai ka zo mu lissafi sai mu raba riba. A ciki za mu biya kuɗin moto da wurin kwanciya da kuɗin abincin da ka ci da komai za a yi, amma abin da ya rage sai mu raba riba. Ba mamaki idan ya je ya ci riba miliyan 1, in ya dawo sai ya ce maka mun yi asaran 500,000. To ya ga nan ya zama mu kuma mutane da yawa yanzu haka ɗin sai gashi kuma addinin musulunci yana son a yarda da juna ne. Ana son idan kun yi maganan kasuwanci ku amince da juna. Ba yanda yanzu mutane gaskiya ba su da gaskiya da yawa, yanzu babu gaskiya, rashin gaskiya ya rinjaye cikin lamarin mutane. Allah yana sanin mai ɓarna da mai gyara. Mai ɓarna a nan shine wanda ke zalunta maraya, wanda yake ci masa dukiya, wanda yake gyara, wanda yake kyautatawa maraya. Wannan kaɗai ya isa ya zamanto dalilin da zai sa a ce mun yi ƙoƙari wajen kyautatawa marayu. A gefe guda, maraya a matsayinsa na wanda yake son Allah yake son a taimaka masa, a bayyane yake idan ka ajiye maraya a gidanka, ko marayin yana da dangantaka da kai ko ba shi da dangantaka da kai, manzo ya bayyanar da cewa abincin gidanka insha Allah ba za ka rasa ba. Allah zai sa maka albarka cikin abincin gidanka. Da wasu kuma rowa ya musu yawa, wannan kuskure ne. Har yanzu manzo ya ce ana wa kafir yatimi fil janna hakaza. An ce yatsan manzo da wannan da wannan tsayin su daidai ne. Sai ya ce da ni da mai ronon maraya aljanna haka muke. Da yanzu fi sabilillahi gwamna ya ce maka za a je taro gobe a Abuja, in mun je za a je gidan shugaban kasa da ni da kai, an mun je haka muke. Ha, ya za ka da ranka? A tun ba je ba ma daɗi ya kusa kashe ka. To manzo ya ce da kai mai renon maraya da shi aljanna haka kuke. A nan kaga ya kamata ce mun dage ba mu bar marayu cikin wahala ba. Tsare-tsaren da mutane ke yi na taimako da tallafawa marayu abu ne mai kyau, yana da kyau a ce mu ƙara ba abu muhimmanci. Duk al'umman da ba ta taimakon marayunta shirmatacciyar al'umma ce. Musulunci tuntuni ya san a taimaki maraya. Manzo idan ya zo ya sami yara maraya a cikinsu na musamman ne, manzo zai sa hannu ya shafa kansa. Ya kuma ba da labarin duk gashin da hannunka ya taɓa a kansa za a baka lada a ladan taɓan gashin. Idan yara manzo yana zuwa, idan suna zuwa wajen shi, wanda ya maraya ne sai ya ƙyale ɗayan, sai ya ɗauki maraya ya rungume. Duka manzo yana wannan ya nuna wa mutane muhimmancin kyautatawa maraya. To amma gaskiyar magana mu muna da matsaloli. Wani lokaci waɗanda ba sa yin musulunci kamar suna kusa su fi musulmi da yawa wayewa a wannan fagen. Yanzu ba wuya muna masallacin nan tare, na mutu, ɗana ko ‘ya'yana ana kallo ba wanda ya sa su a makaranta, haka kowa zai kawar da su. Irin wannan kuskure ne, bai kamata mu yin haka ba. Ya kamata muna sallah a masallacin nan tare, fahimtar mu guda ɗaya. Duk lokacin da ɗaya daga cikinmu ya mutu, to mu mayar da hankali ‘ya'yansa ko ba komai su yi karatu. Mu ɗauki duk matakin da ya dace a ce mun taimaka ma ‘ya'yansa sun yi karatu. Wasu mu ƙoƙari mu nemi hanyar da za su iya kasuwanci a ba su jari. Ya zamanto gidan shi kawai abin da aka yi shi ne aka rasa, amma ba gidan ya mutu ba. Wani idan ya mutu gidan ma ya mutu, saboda ba a taimako, ba a ruwan kowa da kowa. Yan so da yawa in ka kuskura ka mutu ranka bai yi karatu ba, to an gama ba zai yi karatu ba.
'Yan uwanka ma suna kallo, ba abin da ba su taimakawa. Mutanen da kuna raye tare kullum, abokananka, kowa da kowa, laluran gaban shi ya ishe shi, ba ruwan shi da 'ya'yanka. Wannan kuskure ne gaskiya, yana da kyau a ce mu gyara. Masu churches a cikinsu, idan wani mutum ya mutu, za su ɗauki nauyin karatun ɗansa. Ko da kuwa misali a ce za su mishi laluran ya yi karatun ya zama bashi, in ya samu aiki ya biya su, za su yi haka. Dole sai ya yi karatu, za su ɗauki duk ƙoƙarin da za su yi, za su yi. Wani lokacin suna ganin daman da za su iya, suna fahimtar cewa wannan mutumin baban shi gashi musulmi ne, amma kila za su yi katari ya zama anne, to za su iya ɗaukan ɗawainiyan karatun yaro. Za kuma ka yi mamaki, za ka ga musulmin da suna rayuwa da baban yaron ba abin da ya dame, suna kallon shi yana je karatu a hannun yaran anna, ba su damu ba. Ko a mayar da shi kirista, ko ba su damu. Gaskiya irin wannan kuskure ne, bayin Allah. Mu yi ƙoƙari mu riƙa gyarawa, Allah ya ba mu ikon yin haka. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wa sallam qala: اجتنبوا السبع الموبقات. قالوا: يا رسول الله، وما هن؟ قال: الشرك بالله، والسحر، وقتل النفس التي حرم الله إلا بالحق، وأكل الربا، وأكل مال اليتيم، والتولي يوم الزحف، وقذف المحصنات المؤمنات الغافلات. متفق عليه. الموبقات أو مهلكات. An karɓo daga Abi Huraira, yardan Allah su tabbata a gare shi, daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, ku nisanci bakwai masu halakarwa, ma'ana ku nisanci abubuwa bakwai wadda za su halakar da mutum idan yana yin su. Wannan yana nufin ko guda ɗaya daga ciki ma zai iya halakar da kai kenan. Don haka kai ƙoƙari dukansu ka nisance su. Na farko, manzo ya ce ashirku billah, yi ma Allah abokin tarayya. Shirka shine mafi girman haɗarin lamari, saboda Allah ya yi alkawali wanda ya mutu yana yi bai shiga aljanna. Duk laifin da za ka yi ma Allah zai iya yafe maka ko ka mutu kana yi, amma ban da shirka. Kar ka kuskura ka mutu kana shirka. Allah ya sa an fahimce ni. Saboda haka manzo ya so kamar a ce ka haɗa shi da wani. Ma'anan shirka, ka haɗa Allah da wani. Kana da damuwa, maimakon ka kira Allah, ka je ka manna maka hoton wani shehu, ka je ka roƙe shi biyan buƙata. Shirka ne wannan. Kana da damuwa, maimakon ka yi addu'a ka roƙi Allah, haka ₦1000 yana nufin ya baka, manufan shi yana nan a makale. Wa'in ma ya zama shi mutumin kirki ne mai neman yardan Allah, to ya yi saboda yana son Allah ya bashi lada ne, ba saboda kai ba. Wa'in ma ya zama mugu ne wanda yake son ya sarrafa ka, ya baka domin zuciyanka ya ƙara mutuwa, ya yi nasara a kanka. A nan in ka gina wannan bayanin, zai fito maka a sarari cewa duk abin da ɗan adam ya yi maka, ya kamata ka ce mun to ban zo ba, manzo ya zo aikin shi ne, ba ya zo saboda kai ba ne. Idan ya koya maka musulunci, ba saboda kai ya koya maka ba, ya koya maka saboda Allah ya bashi lada ne. Aikin da an tura shi ya zo ya yi a duniya kenan. Saboda haka in ya ce maka ka musulunta, kai sallah, kai kaza, kai kaza, yana sauke nauyin da yake wuyan shi ne, kuma wanda ya ɗora mishi aikin Allah ne. Saboda haka ya zo ya sauke nauyinsa. In ya faɗi maka kai, baya tunanin saboda kai ne, domin ya san baka da komai da zaka bashi. Don haka yana yi saboda Allah ya bashi ladan aiki shi ne, ba saboda kai ba ne. Idan ka iya fahimtar wannan da kyau, bayan Allah ba ka yi don kowa, saboda shi ne zai baka lada. Ɗan adam ba shi da abin da zai baka ko menene. Wannan aikatari a ce ma ɗan adam ɗin mai imani ne wanda in ya baka don Allah, neman yardan Allah yake yi. Mutane nawa ne mutum ya baka abu zai koma gefe ya ta gulmanka, ya ta maganganu munana, wani ma ya maka gori gaba da gaban ka bata masa ni alheri. Idan kana son ka more rayuwar duniyar nan, to komi ka yi don Allah, komi ka kar ka rage, komi ka yi don Allah.
Kar ka bari a ce akwai wani abun da ba don Allah kai ba. To ba ko ba komi, kaga ranar lahira kana da sakamako mai kyau. Wannan ko ba mu yi la'akari da sakamakon alherin da Allah zai sa ka fara gani a duniya ba kenan. To balle kuma tun a duniya Allah zai sa ka riƙa samun alheri a sakamakon ka yarda da Allah, baka masa abokin tarayya, zai rufa maka asiri. Saboda haka manzo a cikin abubuwa bakwai masu rikita, masu halakarwa, ya fara kiran shirka. To ka riƙa duban aikinka, ka guje ma shirka babba da ƙarami. Daga cikin ƙananan shirka akwai cewa ba don kai ba da buƙata na bai biya ba, wannan shirka ne. Da ba don wani ba da ban samu kaza ba, wannan shirka ne, amma ƙaramin shirka. Ba don da kwai kare a gidanmu ba jiya, da ɓarayin nan sun shiga gidanmu, wannan shirka ne. Allah ya sa an fahimce ni. Ba don na yi kaza ba da kaza ya faru, wannan duka shirme ne. Duk abin da kaga ya faru, dama Allah ya tsara haka zai faru. Ko ka yi kaza ko kar ka yi kaza, oho, damuwar ka ce. Amma in ka ga wani abu ya faru, Allah ne yake son abun ya faru, sai ya faru. Tayyib. Na biyu, asir, sihiri. Yanzu kaga mutane da yawa suna cikin wannan bala'i. Yanzu mutane da yawa, wani in ya shiga damuwa, na farko dai batun shi ya roƙi Allah da kanshi yana ganin ɓata lokaci ne. Ya je gun wani malami ya ce ya taya shi addu'a, ɓata lokaci ne. Inda buƙata zai biya yanzu yanzu wajen bokaye. Yanzu yanzu, yanzu yana son a duba mishi. Idan na yi tafiyan nan na je Lagos ko na je Kano, malam a duba mun me zai faru. Sai ce kuma ya tsokale, ya tsokale, ya tsokale, ya ce in ka je buƙata zai biya, amma ban ya gano ka da kuɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya ba da sa'a tun yana raye. Ya koya maka addu'an da za ka yi yayin tafiya. Ya koya maka ka yi imani da Allah cikin al'amarin duk abin da za ka yi. Kar ka bari saboda wani sa'an da aka baka, an ce maka idan ka fara tafiya, idan ka ga tsuntsu sun yi ta haka, to arzikinka na wurin, kar ka yi sakaci. Ka yi watsi da wannan shirman banza. Ko ya ce maka idan ka fita ka fara tafiya, kafin ka je da nisa sai ka haɗu da kuturu, to ka koma. Ka tafi ka ga da mu. Duk maganan banza ne, shirme ne. Wani ya ce maka idan ka ga mujiya, to damuwa zai faru, duk shirme ne. Su waɗanda ake ƙirga wannan su ma bayin Allah ne, Allah ne ke sarrafa su, ba su ke sarrafa kansu. Wani kuma inda imaninsa ke lalacewa a wajen mata, yana son wata, bai ankara ba kuma ita tana son wani yaro, saboda haka ya je hira ta dama mishi lissafi. Gobe ma ya je ta dama lissafi, zai fara neman malami. Malami ya ce mai, in kana tafiya da rana, in ka ga wani kwalba fari fari ya haska maka to ka ɗauka ka kawo. Za a haɗa maka, ba za musu firau. Kana son a raba su ne, ya to ba da za a raba su. Zai ta maka dabara yana karɓe maka kuɗi. Duk ƙaryan banza ne. Ka yi imani da Allah. Abin da ke faruwa a wannan yanayin shine zuciyanka ya yi imani da abin ne. Allah za ka fahimce ni. Ka taɓa ji an karanta maka hadisi cewa wani sahabi wata rana an mishi sihiri? Saboda ba wai sihiri baya tasiri ba ne, yana tasiri, amma tun asali zuciyanka ya yi watsi da abun banza. In ba a yi katari ba kuma sihirin ya kama ka, ka yi nushira. A karanta Ƙur'ani. Idan an maka sihiri, idan an gane sihiri ne, an nemi ganyen magarya guda bakwai, an dandaka a cikin ruwa, an karanta ayoyin warware sihiri, addu'a a sihiri, addu'a abin zai watsa abin zai yi ba komai. Ko wani an ce maye ya kama shi, ka san wani sai ya je ya yi ƙoƙarin jima'i da matan shi ya gagara, ya ce an gama da mutum. In ba Allah ya kiyaye ba ka gan shi ya fara zuwa gun boka. Wannan shirme ne. Kai addu'a ne, duk abin da ya faru Allah yana son kai addu'a ne, ka kaurace masu sihiri masu sihiri. Kar ka je kusa da masu sihiri, za su hana ka shiga aljanna. Bayan sun zalunce ka su ci maka kuɗi. Kuma ma ko ba komi manzo ya ce yana cikin abubuwa masu halakarwa. To kai za ka so a ce ka yi abin da zai halakar da kai?
Tayyib. Manzo ya ce bayan sihiri kuma qatalun nafs, kisan rai, allati harrama Allah illa bil haqq, wanda Allah ya haramta kisan ta sai da haƙƙi. Ran da Allah ya haramta kisan ta ita ce ran da ba ta sha ba, bai maka komai ba, kawai haka kishi. Saboda haka na riƙa jin mamaki idan wasu miyagu suna danganta masu kashe mutanen nan da musulunci. Ni ya imani na ma wasu su ba sa sallah. Yanzu bandits nan suna sallah? Ina kokonto, ko da shike dai shi Turji ya ce shi musulmi ne yana sallah, amma Allahu alam ne, hankali na ban gamsu. Ina ga kaman ba sa sallah. Domin da suna sallah dole zuciyarsu zai yi taushi. Allah ya ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Sallah tana hana alfasha da mugun aiki, abin da ba a so. A nan tabbataccen magana, idan suna sallah yadda ya kamata, insha Allah da za su daina. Ba sa sallah ne. In ba haka ba kuma to suna sallan na shirme. To kai kuwa da ma ina kake tunanin a samu sallah mutumin da bai iya ko Fatiha mai kyau ba? Tun tuni tun asali da ma baya karatun addini, baya zuwa inda ake karatun addini. Shedan ya zo ya shiga al'amarin shi, ya sake rikicewa, ya koma zaluntar mutane, kaka za a yi sallah? Ba sa sallah. In suna sallah, Allahu alam, to sallar ba mai kyau suke yi ba. Amma in suna sallah mai kyau da nutsuwar zuciya da bin tsarin sallan yanda ake so, insha Allah za su daina. Alqur'ani gaskiya ne, tunda ya ce sallah yana hana alfasha da abin a shari'ar musulunci, tabbas in mutum yana sallah zai daina. To kaga masu sihiri kuma suna haɗa kai da miyagu ana kashe mutane da sihiri ma. Wani kuma za ka yi mamaki, ba abin da ya taka kara ya karya ne ba. Ran shi ya ɓaci ne, an ɓata mishi rai, saboda haka ya kamata ya mutu. Su kuma ƴan masu sihirin kashe mutanen wani lokaci suna alfahari. Na san wani mutum da yana unguwarmu, amma kuma yanzu baya nan, ya mutu. In ka ɓata mishi rai zai ce maka zan kashe ka. Shi alfaharin shi, shi yana da sihirin da zai iya kashe mutum, saboda haka zai ce maka zan kashe ka. To a nan bisa billahi in ban da shirme, misali ka faɗi ka ce zan kashe ka, sai kwanan shi ya kare kawai haka ya mutu, ka sa kare kanka. To me alherin wani? Baki ana son ya faɗi alheri ne ko ya shiru. Wani za a je a nuna masa tun da ya ɓata maka rai, ko kuma ya kasa ka a gun mace, ko kuma a wajen sana'an ko mai gidan ya fi son shi, ko wani abu kamar haka, to tunanin shi kawai shi ne ya kamata ka mutu. Musamman ma idan an ɗan je an nuna mishi wasu sunayen aljanu ya yi ta yi, buƙata ta ki biya. An yi wannan kalan sirrin, an yi wannan, ce shi jikin shi kamar bayan ƙwarya, wannan kyan shi aka shi. Allah ya kare mu da iyayen shi. Wa akalin riba, sai cin riba. Cin riba, Alhaji mai kuɗin ruwa da masu sayar da abu da kuɗi biyu, kuɗi hannu 5,000, bashi 6,000, haramun ne. Annabi ya ce wal bai'atan fi bai'atin riban. Cinikin kaya ɗaya a yi mishi ciniki biyu riba ne. Dole ya amince da guda ɗaya, ko dai 6,000 ko bashi ko kuɗi hannu, ko 5,000 bashi ko kuɗi hannu, amma kar ya zamanto kaya ɗaya kuɗi hannu 5,000, bashi 6,000, ba halas ba, haramun ne. Don asali bashi musulunci ya kalle shi a matsayin taimakawa ne. Mutum ne ya zo yana da damuwa, yana bukatan abu, amma ba shi da kuɗi, to za ka ba shi bashi saboda ka taimaka masa ne don Allah. Na'am. Na kawar da gani. Wa akal mal yatim. Da cin dukiyar maraya, mun yi bayani akan dukiyar maraya a baya. Wata walla yau mazaf, juyawa a guje ranar yaƙi. Haka mutane ba wani saboda baya son mutuwa. To ko da za a yi ma musulunci menene, yana tsoro kar ya yi magana. A musulunce Da farko musulunci ba ya son a tsokane bala'i, kuma baya son a nemi yaƙi kawai haka. Manzo ya ce la tatamanna liqa al'adu, kar ku riƙa burin haɗuwa da abokan gaba a yi, kar ku riƙa haka. Ya ce amma idan kun haɗu da su to ku yi haƙuri. To a wannan tun da shi ne asalin tsari a musulunci, duk ranar da anna sun sa an buɗe fage, to kar wani ya makale a gida, kowa ya fita, duk abin da zai faru ya faru. Shi an ne damuwan shi ba ya son mutuwa ne. Duk ranar da kaga an ne ana faɗa da shi, to in dai za ka iya shiga zuciyarsa, abin da ke zuciyar shi ne ya kashe ka ko ya samu ganiman ka ya gudu. Amma shi bai yarda ya mutu ba, saboda a cikin lissafin shi ba wani magana a lahira za a ba shi wani abu. To yake so shi ma ya mutu, kare an kai. Ai dama duk rashin kunyan faɗan ka za ka yi wanda kana tunanin za ka buga shi ka gudu ne, amma wanda shi ƙudurin shi ba yana son ya koma ba ne ba, shi yana son in bai kashe ka ba to kai ka kashe shi. Ko mutum biyu ne suna faɗa, wannan na da ƙarfi sosai, wannan yanda ya ga yanayin sahabbai alaman su ba su masu su mutu ne. Shi ne da ya koma ya ce wa mutanen Makka, Muhammadu, ni na je na ga Kisra, na ga Hirakala, na ga sarkin Rum, na ga na Paris, su ne super power na duniya lokacin. Ya ce abin da na ga sabon Muhammadu suna mishi, to su sarakunan nan ba a musu haka. Ban taɓa ganin sarkin da ake girmama shi kamar Muhammadu ba. Ya ce kuma mutanen da ya zo da su sojojin faɗin shi, yanayinsu ba mutanen da sun zo su yi yaƙi da ku su koma ba ne ba, su ƙudurinsu su mutu ne. Domin yanayinsu ba wai suna zo da nufin su kashe ku su koma, a'a, manufansu su yanayinsu suna son su mutu. Da ya gama musu bayani shine suka ce to ya za a iya ce a yi sulhu. Shine an je an yi sulhu. To an ne abin da yake son ya ganka da shi kenan, ya ganka kas manufanka mutu ne, ba gudu ba ja da baya. Shine in ya mutu an gawa ya mutu a banza, kai in ka mutu ka yi shahada ne, na ci na fuskantan ka. Amma kamar yadda na faɗi, musulunci ya ce a nemi hanyar zama lafiya, amma kar a taɓa lafiyan addini da mutuncin addini. Duk wanda ya zama mara kunya mara albarka ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kamata hankali ya tashi, kowa ya damu. Idan an yi haka to gobe insha Allah ta'ala wani ba zai sake zage mun zo. Dole kowa ya samu baki shi linzami. Wa qadhaful muhsanatil ghafilatil mu'minat ko mu'minatil ghafilat, jifan mata mu'minai rafkananu waɗanda ba san zina ba, amma na musu cewa sun yi zina. Wannan yana cikin haɗarin da da yawan mutane yanzu musamman tsakaninsu da iyalansu ma suna yi. Wani yana wa matan shi zato mummuna, kuma ya yarda a zuciyar shi cewa matan shi tana shashanci. Wannan wani irin bala'i ne ya zauna da ita. Wata tana kallon mijinta shashasha ne a zatonta. Wata mata da na karanta labarin ta ta kashe mijinta. Laifin mijin shine ta zo ta ga maganan wata ta yi mishi test, kuma ta gan shi suna magana a waya. Ita ba ta ganta ba, kawai dai ta ga suna magana a waya, kuma daga baya ta ga test ɗin mace. Shikenan, shine tun lokacin ta yi ƙoƙarin ta kashe shi. Mutane sun zo sun shiga ciki an magance. An jima da daddare ya kwanta barci, ta je ta ɗauki wuƙa ta yi ta tattaka shi da shi ta kashe shi. Laifin shi saboda yana hira da wata mace a waya. Yau ga gantaka, ba Allah ne ya bashi dama ya yi mata biyu ko ruwa. To an kashe saboda mene? Abin da zai baka haushi kuma a yanzu, wai shugaban kasa ya yafe mata. Wannan ai maganin shirme ne. Kamata ya a ce a rataye ta kowa ya gani. To ɗaya matar kuma ita ko ta ga ba hoton ba magana a waya ba, ko ta gan shi da wata a kwance, ba za ta fara garajen kashe ba. Amma kawai haka mata sai su kashe miji, sai a ce wai ba komi, wai kishi ne. Inda suke ɗaukan wannan hukuncin shegantakan, su masu tsarin constitution ne a penal code suna da wani ɓangare wai shi insanity. A wannan ɓangaren wai idan an ɓata maka rai ne, ranka ya ɓaci, sai kuma ka je ka kashe mutum, to ba komi, ba za a rama kisa ba, sai dai a yi maka wani hukunci, amma bai kamata a rama kisa ba.
Idan ka sha giya ka bugu ba ka hayyacinka, idan ba an ji ka lokacin da zaka sha giyan ka ce zan sha bugun je in kashe wani ba ne, an dai ga kawai ka sha giya ka bugu sai ka je ka kashe wani, ba za a rama kisa ba, domin kuwa lokacin ba ka hayyacinka ne. Wannan na farko da na faɗi shi ne rikicin da aka yi a fadan Sarkin Gwandu da wani mutum washi Tsofo Guba. Ya Tsofo Guba ya zo ya ga wani mutum yana jima'i da matan shi, sai ran shi ya ɓaci, sai ya kashe mutum. Da ya kashe mutumin, sai ‘'yan uwan mutumin sun kai ƙara a kotun Sarkin Gwandu. Kotun Sarkin Gwandu yana shari'a da Alƙur'ani ne. A shari'ar Musulunci ba ce in ka kama wani mutum yana zina matan ka kashe shi ba, an ce ka kai shi ƙara ne a kotu, kotu ta yanke mishi hukuncin mazinaci, in ya taɓa aure ta mishi rajima, in bai taɓa aure ba a mishi bulala. Allah sa an fahimce ni. To da ya kai ƙara, da sun kai ƙara a kotun Sarkin Gwandu, kotu ta yanke hukuncin a kashe mutum, saboda ba ce ka ƙara. Sai Turawa munafukai munkirai, Turawan mulkin mallaka, suka sa aka kai ƙara a kotun Kano a lokacin. A kotun da farko an fara yin shari'an a nan a Gwandu, amma a kotun Turawa, kotun Turawa sai ta duba ta iya fahimta a cewanta, tun da dai wannan mutumin an ɓata mishi rai ne, ya zo yana gana jima'i da matan shi, dole ran shi zai ɓaci, shi yasa ya kashe shi. Da aka ɗauka ƙara daga wajen aka kai kotun Kano, babban kotu kenan wajen. A wajen ma abin da suka ce, tun da dai an ɓata mishi rai ne, ya zo ya ga ana shashen shi da matan shi, ran shi ya ɓaci ya kashe shi, ba za a rama kisa ba. Shikenan, da haka aka bar shi. Ire-iren waɗannan sharrace-sharracen su suka sa ana iya kashe mutane barkatai. Amma idan mutum ya san in ya kashe za a kashe shi, insha Allah ta'ala zai shafa makansa ruwa. Allah ya sa muna fahimta. Wannan hadisin muttafaqun alai. Ma'ana al-mubiqat al-muhlikat, ma'ana al-mubiqat masu halakarwa. Allah ya tsare mana imaninmu, ya karɓi ayyukanmu kyawawa, ya gafarta kurakuranmu.